Me yasa social media da muke da su ba sa biyan wa'inda ba sa ɗora bidiyo akan social media su? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Dan uwa, idan wannan farkon ziyartar ka wannan YouTube channel din tamu ta Ibrahim Techtube, ko kuma kana kallon wannan bidiyon ne a shafin mu na TikTok, kai following din mu. Idan kuma a YouTube kai kalla, kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Me yasa social media ba sa biyan wa'inda ba sa ɗora content akan social media da suke kalla? Dan uwa, daga kan wannan bidiyon ya kamata a ce ka gane, kai ma ka shigo sahun masu ɗora bidiyo wa'inda suke jawo wasu ma a shiga social media dan su. Dan uwa, ka in ja ku da nisa, su waye suke jawo a shiga social media dan su? Domin da yawan mutane suna, domin da yawan mu duk gaba ɗayan muna shiga social media ne saboda muna ɗora wani abu akai, ko kuma waɗanda su muke so suna ɗora wani abu akai. Dan uwa, kar ya kasance cewa kai ba abin da za ka yi illa ka je kalli wani wanda ya son ya ɗora wani abu. Kai ma ya kamata a ce ko kaɗan dai kana ɗora, kai ma ka samu irin mabiyanka waɗanda ya kasance cewa kana da tunanin cewa idan kai wani abun ka ɗora ko kuma ka tallata wani abun, mutane za su kalla. Domin ka sani da cewa dukkanin wani kalla da yake yi wahalar banza yake, ribar ka guda ɗaya ce. Ribar ka zuwa da kai ka kalla ka ji daɗi, in na jan haushi ne ka ji haushi. Wannan shine ribar ka, abin da ka gani in dai har baka dora wa kai ma akai domin a gani. Amma dai shi wanda ya dora akai, to yana da alfano da yawa akan wannan abin da ya dora. Domin menene? Domin zai samu abubuwa da dama. Idan abu ne ya dora na ilimi, idan kuma har abu ne ko abu ne ya dora na comedy, to zai samu wa'inda ya kasance suna son sa domin suna son wannan comedy. Ko kuma abu ya dora na wasa, ko kuma abu ne ya dora kawai na hotunan su, za a samu wa'inda ko yan uwa ko abokan arziki, wasu ma za su jima ba su san sa ba, amma dai za su iya sanin sa ta wannan hanyar da yake dora wannan abun nan da yake ganin cewa kamar ba komai yake dorawa ba. Dan uwa, ina son faɗakar da kai ne na abin da yasa social media ba sa biyan wa'inda ba sa ɗora content akai. Ko da a ce masu yin harkar platform za a gani da cewa dole sai kai wani aikin sannan za a baka wani abun, dole sai kai wani aikin, kamar irin wani application ɗin da ake biyan kuɗi. Wani application ɗin da yake gani ake kallon areas ana biyan kuɗi, to tabbas ana biyan kuɗi a wa'innan, da yawansu ana biya. Amma dai menene, kafin ka cika wa'innan ka'idojin ne shine nan wahala, domin dole sai kai aiki sosai. To ya kamata a ce ka zo social media ka saka aikin ka, domin kai ma za ka samu alfanu da yawa, kuma sannan za a san ka. Domin ka sani, sanin mutane, mutane a ce san san ka, shi ma dai wani arziki ne, ko kuma mutane a ce suna neman shawararka akan wani abin, to shi ma dai wani arziki ne. Ya kamata a ce ka sana sa aiki a social media, ko domin a ce wani zai iya shigowa a social media don kai. Wani idan ya haɗu da kai a ko ina ne zai nuna cewa ya san ka, eh tabbas, kuma sannan kana da alfarma a wajensa, kuma sannan zai baka dukkan wani abu taimako da yake da buƙata, dukkan abin da yake da buƙata. Ya kamata a ce kai ma kana saka ayyuka domin a san ka, ko ba don ka samu kuɗi da shi ba, domin idan ka saka shi a wannan social media, to za a san ka, za a san aikin ka, ko da a ce ba a san fuskar ka ba. Kamar irin wannan bidiyon da nake, bana fitowa a cikin bidiyo na, amma dai mutane da yawa suna da contact dina, kuma sannan suna yin tuntuɓa ta domin in ba su wata shawara da su ta danganci social media da dai sauransu. Kuma ka sani ga babban dalilin da ya sa social media ba sa irin social media da muke saka bidiyon mu, irin social media da ya kasance ba ka saka bidiyoyinka, me yasa dalilin da ya sa ba sa biyan ka? Saboda kai da yake saka bidiyoyinka, ba za a ce baka taimakon wannan social, za a iya cewa baka taimakon wannan social media saboda ya ci gaba. Saboda menene baka taimakon wannan social media? Da a ce kana dora abu akai, to shine na suka fi nuna hope kuma suka fi nuna ra'ayi akan ka cewa kana dora wannan abun ne domin wannan social media ya ci gaba. Domin idan baka dora ba, to wannan social media ba lallai ya kai inda suke da buƙata ba. Amma da in ya kasance ba iya kallo kake yi ba, to kana dora abu akai, to su ma da kansu, ko da a ce ka cika tsarin da za a fara biyan ka ne, to za ka samu biya mai gwabi. Amma dai social media, ka sani za su biya kuɗi ne ba wai don kana shigowa kana iya kalla ba. Za gani cewa kullum kana shiga kana kallon bidiyo, amma dai babu wani abu da kake samu. To ya kamata a ce kai ma ka zauna kai tunani, ka kirkiro, ka fito da idea ka, domin kowa yana da idea sa na bidiyon da zai ka bibi irin wa'in bidiyoyin namu na bidiyo idea, wanda za a ciki za ka iya tsintar irin bidiyoyi, irin idea da za ka iya, ko kuma irin bidiyon da za ka iya na.